In ka dinga wannan wuridin, wallahi sai ka ga bayan duk wanda zai ga bayan ka. Saboda me? Ka kai ƙara ne kotun Allah. Wanda ya ce hasbunallahu ya ɗauke fayil ɗin daga duniya ya kai shi sama. Ka ce Allah ban yadda kowa ya min shari'a ba, ban yadda kowa ya ɗauka min fansa ba. Allah na sa akwai kotu, akwai 'yan sanda, akwai police, akwai hisba, akwai kaza, amma na ɗauke fayil ɗin na dawo da shi gaban ka. Shine ma'anan hasbunallah. Shine Bahaushe ya takaita ta, ya takaita yake cewa Allah ya isa. Fassara kenan. Don baka san fassara Allah ya isa ba to gata. In ka cuci Bahaushe ya rasa yadda zai da kai, sai ce Allah ya isa. Ya isa ya me? Ya isa komai. Ya shige mun gaba, ya taimake ni, ya ɗauko mun fansa, ya isa ya mun komai. Don haka na bakka da shi in ga yadda za ka yi da shi. Shine hasbunallah, Allah ya isa. Kai in ka iya da larabci ka zauna kai ta hasbunallahu wa ni'mal wakil. In baka iya larabci ba ka zauna kai ta yin Allah ya isa, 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 Allah ya isa. Shine fassara kenan da Hausa. Yasa ake cewa a ja musu Allah ya isa. Wani gani ke Allah ya isa ba kamar wai ba kamar wani abu ne na wasa. Allah ya isa. Ka cuci mutumin da bai da gata, bai da kuɗin ɗaukar lauya, bai kai wa 'yan sanda ba, bai kai kotu ba, bai kai duk wata hukuma ba, ya ɗauki fayi ya kai wa Allah, kuma ka ɗauki abin da wasa akrama kallah. Isa duk wanda ka ɗau hakinsa ka ji zai Allah ya isa, ka kira shi ku shirya, ka ce a tsaya abin bai kai, zo mu shirya. Abin bai kai sai ka kai ƙara kotun sama ba. Ta duniya ma akwai ta ƙarshe, balle ta gaban Allah. To a tafi ta gaban Allah ɗin nan, shi yasa ka ji ake kiran kotun ƙoli kotun ne. Ma'ana ko kana da gaskiya ko baka da gaskiya, in dai aka baka a nan to shikenan sai dai kai Allah ya isa. To amma shine ma'ana an tafi gaban Allah. Fihi masail al'ula anna tawakkula min al-fara'id. Dogaro ga Allah kadai yana cikin farillan.
Kuma akwai maganin samun kuɗi. Yawa, ka ji masu na'amin sun yi yawa ko? Aha, akwai maganin samun kuɗi wadda za ka samu kuɗi a cikinsa. Wallahi idan kana yi kuɗi Allah zai baka. Da gaske nake gaya maka wallahi. Ai da gangan kuka tsaya aikin minti 40 ko minti 30 ba za ka iya yi ba. Sai ka je ƙofar gidan wani kuma kai minti 40 ko 60 ko awoyi ya fito a motarsa bai ya rabu da kai, ko sauraron ka ba zai ba. Ga wanda in kai masa ko miss call ba a yi, shi Allah ba a miss call. Wallahi ba miss call. Zai baka, sai dai in ba da gaske kake ba. Wallahi tallahi zai baka, sai dai in ba da gaske kai ba, sai dai in babu ikhlasi, amma wallahi zai baka. Ko kafara babu a ciki. Ka gwada ka gani. Sannan a wajen lada idan kai wannan, manzo Allah cewa ba wanda ya kai ka samun lada sai wanda ya yi sama da kai, sai wanda ya yi sama da ɗarin nan. Me kake jira? Na ga kamar kana kallo, kana jiran wani abu. Ai za ka yi, wallahi za ka yi. In kuma ka san ba za ka yi ba, ka fito ka ce mana ba za ka yi. Yanzu kamar duk kullum alkawari za ku yi kenan, don wanda ya ki fitowa ya ce ba zai yi ba, to ya yadda zai yi kenan. Alkawari kuka yi? Kai ga wani can baya magana. La ilaha illallah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, sau 100. Ba za ka iya ba ko? Na ji kamar kana cewa ba za ka iya ba, ko kuma kana cewa abun yayi yawa. To ashe ma ba kariyar kake nema ba kenan. A ba gwadawa za a yi ba, za a yi ne. Ya wuce gwadawa. In ka je gwadawa za ka yi testing ɗin Ubangiji kenan. Bari mu gwada Allah ko zai yi. Yawa kawai za ka yi. Yanzu dan Allah wannan abin da nake faɗa ba za ka iya bashi lokaci kai ba. Malamin shi wannan abun da safe baya wuce minti 30. Wallahi baya kaiwa minti 30. Da yamma baya wuce minti 30. Yanzu ba za ka iya yin wannan ba?
Kuma a cikin wannan da akwai wanda na faɗe shi, manzo Allah ya ce ba ma jifa ba tukunna, shedan ma ba zai tsaye inda kake ba. Shedan ma da kansa ba mu wannan abun kariya yake, kada wani ya taba shi. Waye zai zo ya taba ka? Ka ɗauka kai ta yi, in baka yarda da annabin ba ne, ajiye mana kayan mu, za mu yi ta yi mu. Kuma ka yarda, je kai ta yi wallahi.
Wallahi al'azim, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hatta wanda ba annaba ba tana musu tasiri. Ni a rayuwa na ga amfanin hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni ga ne ba jiyau ba, amma ba yau zan ba ku labarin ba. Gaba na gaba shine, daga cikin magabata akwai wani, barin ba da labarinsa zai fi muhimmanci akan nawa. Iya daga cikin kibaru tabi'in, sunansa Abu Muslimin al-Khawlani. Abu Muslimin al-Khawlani, ko kuma a ce Abu Muslim Abdullahi bin Thawb al-Khawlani, asalinsa mutumin ƙasar Yaman ne. Ya rayu, ya musulunta tun zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, amma bai taɓa gamuwa da fiyayyen halitta ba. Sai dai ya gamu da manyan sahabbai irin Abubakar, Umar radiyallahu anhum, amma ya musulunta tun a zamanin. So wannan rashin gamuwan ya sa bai zama sahabi ba, amma ya musulunta tun a zamanin, amma ba su taba gamuwa ba. Iya cikin al-mukhdirimun, su waɗanda suke sun rayu da fiyayyen halitta ba su gan shi ba. To a malaman hadisi sai a ce suna cikin kibaru tabi'in, sai a sa su a cikin manya-manyan tabi'ai, tabaka ta farko. To shi yana cikin waɗannan. Ya tashi a ƙasar Yaman, sai aka yi wani mutum sarki ne, shugaba nasu, sunansa Al-Aswadul Anisi. Shi kuma yana da'awar shi annabi ne, idda'an nubuwa, yana da'awar shi annabi ne. Kissa na cikin koda Maktaba Shamila, juz'i na 18, namba na 9. Kuma malamai da dama sun kawo manaƙib nasa da yawa, irin Imam Ibnu Hibban, irin Ibnu Abdulbarri rahmatullahi alaihi da makamantansu, da yawa sun kawo virtues na wannan bawan Allah. Me ke faruwa? Shi Abu Muslimin al-Khawlani alaihi rahmatullah, sai shi Al-Aswadul Anisi da yake cewa shi annabi ne, duk wanda ya masa inkari sai sa a kama shi a yanka yadda ake yanka rago. Wasu kuma sai sa a kama sai a jefa su a cikin wuta. Haka yake ta yi, ya sa duk bayin Allah na ƙwarai suka gudu a cikin garin da yake a Yaman. Da ya yi abin da yake sai ya ce, wa ya isa ya mun inkari? Sai jama'a da ke tare da shi suka ce, la na'lamu ahadan illa Aba Muslimin al-Khawlani, la na'lamu ahadan illa Aba Muslimin al-Khawlani. Ba mu san me maka inkari ba sai Abu Muslimin al-Khawlani. Sai yake tambayan Abu Muslim al-Khawlani, ya ce ku zo da shi. Aka zo da shi. Sai ya ce ga abin da nake yi, yana kama mutane ya yanka, wasu zai kuna da wuta, me ka isa ka ce a kaina? Sai ya ce me kake so? In ce ka gaya mun abin da kake so ka ba da. Ya ce ba zan gaya ma komai ba sai gaskiya. Menene gaskiyar? Kuma gaskiya shine daman kalimatu haqqin tuqalu inda sultanin ja'ir, wa fi riwayatin fajir, kamar yadda ya tabbata a sunna. Mafi girman jihadi shine kai ido da ido da shugaba azzalimi ka gaya mar gaskiya, ba wai ka aika mar kawai sako daga nesa ba, ka je gabansa ka faɗa. Gaban gaskiya gaban shugaba ta fi wahala akan faɗanta daga masallaci. Ka tinkare shi ya kalli idan ka gaya masa. Jarumai ke iya wannan, ba wanda zai iya sai wanda ya shirya. Wani zai iya yin bala'i daga waje, amma sun gido da ko sai ka ranka da Allah ya taimake ka ranka da ba zai iya yi ba. So amma ba za ka iya gane wahalan faɗan gaskiya ga shugaba ba sai ka yi mu'amala da mai mulki, ka ga yadda wahalar take. A nan za ka gane kai jarumi ne ko ba jarumi ba. Mafhum? Tayyib. Abu Muslim al-Khawlani ya ce masa abin da kai ranka ya daɗe zalunci ne, da'awar annabta da kake yi haramun ne, bai halatta ba, kaza kaza. Ya ja kunnansa, sai ransa ya ɓaci. Shi wannan Al-Aswadul Anisi, fa amara binarin fa udrimat, sai sa aka hura wuta, wutar da ba a taba hura irin ta ba a wannan lokacin. Ta kai matakin da idan tsuntsu ya tashi can sama zai wuce ta samanta wutar, saboda harshenta sai ya jawo tsuntsun ya fada ciki. Ko ta samanta tsuntsu baya iya giftawa saboda karfinta. Aka zo da Abu Muslimin al-Khawlani, burbudin masu imani ɗaya biyu da ke wurin hankalinsu ya tashi, suna ga zai shiga uku, za a halaka shi, za a yi kaza kaza. Aka ce zai iya maimaita wannan abin da ya faɗa na wa'azin gaskiya? Ya ce zai maimaita.
Ya kuma sake kallon idan Al-Aswadul Anisi ya maimaita masa. Sai ya ce a jefa shi a cikin wuta. Sai aka ɗauke shi akan majajjawa, saboda ba zai a ɗauke shi da hannu ba. Ana ɗaukar shi akan majajjawa, sai yana karanta addu'a. Afuwan, ku bari ɗan kurɓi ruwa ko? Insha Allah. Jazakumullahu khairan. Da aka ɗora shi kan majajjawa, ana ƙoƙarin jefa shi, daga cikin addu'ar da yake sai yake ce ya ɗan dakada kada ya man la yuhzamu junduhu wala yughlabu awliya'u, anta hasbi wa man kunta hasbahu faqad kafaita, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Kaga sai aiki da hasbi Allah wa ni'mal wakil. Da aka jefa shi a wutan, gabanin jefa shi an ɗaura hannayensa da kafafuwansa. Wallahi alladhi la ilaha illa huwa, sai igiyar da ke hannun ta ƙone, wadda take kafa ta ƙone, shi jikinsa ba abin da ya ƙone, tufafin da ke jikinsa ba su ƙone ba. Ya fito daga cikin wutar iya tafiya a kanta yadda ake tafiya a kan tsandauri, haka yake tafiya a kan wutar. Yana fitowa sai aka gaya wa shi sarkin Al'aswadul Anisi cewa wannan fa abin da ya zai sa duk jama'ar da kai imani da kai su fasa, za su ce kai annabin ƙarya ne, saboda wannan abin da ya kai baka saka yi ba, kuma shi bai ce shi annabi ba ne, ya ce shi mabiyin Annabi Muhammad ne. Kaga aiki ne ya zama kira yake zuwa ga addinin sa ba naka ba. Kuma gabannin ya jefa ya san da ya faɗa ke cewa in kunta ala haqqin fasayunjikal haqq wa in kana ala al-batil fasataraw. Yace in kana kan gaskiya to gaskiyar ta kuɓutar da kai, in kuma akan barna yake ku za ku ga me zai faru gare shi. Ya fito da kafarsa iya tafiya a wutan, ba abin da ya faru gare shi. Yana fitowa aka hada baki sai ya bar garin, aka kore shi. Yana fita daga nan sai tafi garin Madina a lokacin khilafa na Abubakar Siddiq radiyallahu anhu. Sayyidina Umar na ganin sa, shi bai san waye ba, sai ce masa min aina anti, daga ina kake? Yace min al-Yaman, daga Yaman. Sai ce yayi labarin wannan musulmi bawan Allah da aka jefa shi a wuta, Allah ya kuɓutar da shi kamar yadda ya faru ga Annabi Ibrahim, me sunansa ne? Sai ce wa Sayyidina Umar sunansa Abdullahi bin Thawb. Bai faɗa alkunyarsa ba don ya fi sanuwa da alkunyar. Sai ce shi sunansa Abdullahi bin Thawb. Sai Sayyidina Umar ya fahimta, ka san fasaha ta magabata, sai ya kalle shi ce don Allah gaya mun gaskiya ko kai ne shi, don Allah ka gaya mun. Sai ya murmushi sai ya ce eh ni ne. Sayyidina Umar ya rungume shi ya fashe da kuka, ya ɗauke shi ya kashe wajen Sayyidina Abubakar, ya ce to ga bawan Allah mu na Yaman nan Allah ya kawo shi Madina. Ai kaga ba annabi ba ne, da wannan ya kuɓuta. Akwai wani magabaci shi ma Abul Hasan, shi ma irin wannan ya faru gaba gare shi akan hasbunallahu wa ni'mal wakil. Yawa yi gari za a halakar da shi saboda riko da gaskiya, aka ajiye zaki yayi kwana 3 bai ci ba bai sha ba. Kwana 3 yayi bai ci ba bai sha ba. Aka bashi aka sa shi a cikin wani keji, zakin tsakaninsa da shi da Abul Hasan kawai dan ƙofa ne da za a ja daga sama ta budu. Aka shigo da Abul Hasan wurin, yana shigowa da alwala kawai sai ya kabbara ya fara sallah. Kawai sai aka je aka daga ƙofar zaki, kwanansa 3 ɓaci ba sha, kawai sai wuto a guje sai ga mutum yana sallah. Yana zuwa jikin Abul Hasan, ashe shi a cikin sallah yana addu'a yana hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan zaki da ya zo jikinsa yana lasan jikinsa haka da yawo yadda nake haka ya ta masa haka haka, ya lallasa ya gaji sai ya tafi abinsa. Wallahi bai cije shi ba, balle ya cinye shi. Kai a ce zaki kwana 3 bai ci abinci ba, kuma ya ga mutum kuma ya lashe jikinsa ya bar shi, ai kai ka san kariya ce ta Allah. Bayan ya gama sallah ya zauna ya yi addu'a, zaki iya ta yawo bai ci ba, ya gaji ya jira ya jira zaki bai ci ba, sai tashi abinsa ya fita, wasu zaki sallama sai ya fita abinsa. Sanda ma ya mar sallama. Shine talaka suka zo, ya Abul Hasan, fi ma kunta tufakkir hina ma qaruba al-asadu ilai, don Allah me kake tunani lokacin da zakin nan ya zo jikinka, don Allah yayi kake ji, yayi kake jin ranka? Sai ce wallahi ma kuntu ufakkir fi ma kuntum tufakkirun wa ma khiftu mimma minhu takhafun, Illa ana aqulu fi nafsi alu asad jasad am tahir najis am tahir li alla yanquda wudu'i wa ana muttasilin billah. Yace wallahi bana tuna abin da kuke tunawa, kuma bana tsoron abin da kuke tsoro. Ni lokacin da zakin ya zo yake shafan jikina yake lasa da yawo, tunani nake cewa shin yawun zaki najasa ne ko ba najasa ba, don kada ya bata alwalata ina ganawa da Allah. Wallahi kawai abin da nake tuna kenan, shin yawun nan kan najasa ne ko ba na shi fikihu yake ta yi.
Hasbunallahu yana da lakani kamar haka. Kaga shi hasbunallahu wa ni'mal wakil ba cikakken aya ba ne, a tsakiyar aya yake. To in zaka yi sai ka ce alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imana wa qalu, sai ka ce hasbunallahu wa ni'mal wakil adadin da kake so ka yi, ko 50 ko 450 ko 4,500 ko 45,000, duk wanda ka yi. To a ƙarshen na ƙarshen sai ka ce fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fallin lam yamsansu su wattaba'u ridwan Allah wallahu dhul fadlil azim. Wallahi idan muka riƙe wannan ba abin da zai same mu. Idan kuna tsoro ku karanta alam yaji alkaidahum fi tallil 114,000. To kar abin yayi yawa da ya isa haka. To saboda haka rayuwan yanzu ba na rago ba ne. Wallahi in kai rago ne yanzu baka da sana'a baka da addu'a, sai dai kaga ana cin tuwo ba da kai ba. Saboda haka mu meke addu'o'i na nan da yawa. Wallahi addu'o'in da shanin mu suke da shi, in an baka kai ne dai ma ba za ka iya ba. Ai ba bacci suke ba ko abubuwan da suke karantawa, su hizul bahari, su hizul sabi, su menene da sauransu, su asma'ul idrisiya da sauransu, haka suka yi suka zauna lafiya a duniya. Amma yanzu in ba addu'an da za a yi kuɗi ba, ba mai so. Ko yara za ku ne in ya ja ya daɗe bai samu ba zai ce kai wannan baya ce a canza min. Sau da.